Ga kaɗan daga cikin abin da ya faru a cikin satin da ya gabata.
Yanzu ni zan shiga nan, kai ka shiga nan, duk abin da kai aron gama da shi kada ka bar ko abu ɗaya.
To oga.
Kai! Wancan dalilin gaske ne da fara su. Kai ina. Kai ina.
Wahala. Gidan wahala. Wahala.
Yawwa. Oga, na san wannan za ta 10,000.
Wahala. Gidan wahala. Wahala. Gaskiya an sha wahala.
Wannan sa aikinsa.
To shi wannan uban shakakar ya zo ya ƙari laccarsa, ya ƙari cika bakinsa kuma ya sha ƙasa. Kaga punishment ya ƙari kenan.
Dole.
Ba za a yi musu.
Ni da mutane nake idan ya gama ya farfado gaba ɗaya wani ɗakunan gidan nan kaf sai ya wanke su har da na kwata.
To ai kana da kayan wanki ma.
Akwai kayan wanki?
A haɗa musu kawai gaba ɗaya.
Allah.
A ina jira.
Ina zuwa, ina zuwa. Akwai matsala.
Miya.
Kanwata ce ta zo ba waya ba komai.
Subhanallah. Kuma ga barayi ga bindigogi.
Ai shine yanzu ka san menene?
A'a.
Ina da idea. Kai. Zo nan. Ka zo ana ma kana wani kana tafiya a hankali. Tashi. Guna. Yanzu kanwata ce ta zo gidan nan. Kuma bata san me yake faruwa ba ko ba ma san matsala. Kada ka sake ko da wasa. Ko da wasa ka nuna wani abu. Kawai ka nuna ana tare duk tafiya ɗaya ce, kai abokinmu ne, an daɗe ana tare. In ba ka ba kuma ka san me a hannuna.
Ba wallahi duk abin da kace oga ya shi za a yi, wallahi shi zan yi. Ba abin wallahi ba za ka Ba abin da zan nuna wallahi.
Kada baka nuna wani abu.
Wallahi ba abin da
A tsakiya za ka zauna.
Nan?
Eh, ka zauna tsakiya. Shi kuma wancan uban shakakar kana ji mu ja shi mu ɓoye shi.
Wahala, wahala, gaskiya an sha wahala, an sha wahala. Wahala, wahala, gaskiya mun sha wahala. Wahala, wahala, gaskiya an sha wahala, an sha wahala. Wahala, wahala, gaskiya mun sha wahala.
Kai, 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 uwar rigima. Ke kuma kawai sai ki kwashi kafa kawai ki tashi ki zo ba za ki mun waya ba.
Haba yaya. Kai fa ka ce gidanka gidanmu ne fa, duk sanda muka ga daman zuwa mu zo. Kuma yanzu na zo kana ta fama faɗa.
A'a to ya kuma na san halinki. Yanzu ke kada kika zo uku su mama suna waje.
Ni kaɗai ce. Ka yaya, bari in tambaye ka dai. Wai me ka ɓoye a cikin gidan nan? Ni fa ban gane ba, na ganka a firgice.
A'a haba da Allah, ke kuma kin san ni mana tun ba abin da na ɓoye.
Yaya kenan. To shikenan, Allah ya sa
Come inside, come inside ki gani ba wani abun na ciki.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. A kawo miki ruwa ne?
Yayi ruwa kuma? Kai fa matsalar ka kenan, muna son mu zo amma mu zo gidanka sai dai ka tari mutum da ruwa, ba wani abu mai dan daɗi. Mun yi mun yi kai aure ka ki, shi yasa fa nake son dan zaɓi yar daidai ko bazawara ce a cikin ƙawaye na mu haɗa ka da ita saboda mu dinga samun abin da za mu ci mai daɗi.
Kai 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 kai, wannan yarinyar fa gani take ba dan ban yaron kamar wata sa'a ta ce ba.
Gaskiya dai.
Yanzu abin da abin ta cikin wannan mitsi mitsin kanan ƙawayen na ta nemi watan aura hauka ake yi. Wa ya ce miki nisa a wannan gonar ɗin ƙawayen naki ne? Ba ruwana da su, zan nemi ta aura da kaina.
Ya kefi, ina wuni?
Lafiya lau, ya su mama?
Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allah, ya school fa?
Wallahi school lafiya ƙalau.
Madalla.
Waye kuma wannan?
A wannan wani sabon abokinmu ne haka, na san ba za ki gane shi amma za ki san shi maybe nan gaba.
Na fahimta. Sabon abokin naku ne shine duk kujerun da ke cikin falon nan yayi a rasa kujerun da za ya zauna sai kun yi wani irin zama haka.
Yarinya ce ke, wannan shine zaman amana na aminai. Bari ki gani. Bari ki ga.
Wahala, gaskiya an sha wahala. Mun sha wahala.
Akwai shawara fa. Ku tashi mu je mu shawara.
Okay.
Ku zo mu je, akwai shawara.
Okay, to minti 2 muna.
Ok, to shikenan, sai kun dawo.
To abin da ya sa na kira mana. Wannan yarinyar duk yadda za a yi ya kamata musulmai ta wuce. Don wallahi minti kaɗan ta ƙara gidan nan sai ta gana halin da ake ciki.
Don kwalla yana san halin yarinya.
To ka gani?
Wallahi haka ne.
Waye waye sa baki da kai? Waye ya tambaye ka babu wani kana da bakin magana? Wannan me yake tunani ne? Ka manta abin da yake wajen mu ko?
Ka gani?
Mu je, na san da zan yi ta, mu je, zan sallame ta yanzu. Na san me zan gaya Mata.
Gaskiya dai abin da ya kamata kenan.
A na san me zan gaya mata. To abin da aka Zan na wasa.
Allah gaya maka. Ka gani ko? Ka ga abin da nake gama ko?
Kinga dakata, dakata. Waye baki wannan bindigar?
To yayi ba a nan na ganta ba, ina jin abu yana ta tsikara na ko ni kuma ta burge ni sai na ɗauka.
Tsaya to tsaya. Ba wai burgewa ba, ta gaske ce kina. Inda kika sa hannunki a cikin wannan hannunki ki cire ɗan yatsanki a hankali.
To.
Ina hauka ake yi? Ina ɓangare na talakawa.
Gidan wahala. Bari mu ɗan leƙa abin da zai faru a cikin shiri na gaba.
Sauƙi hannunka, sauƙi, sauƙi. Yi sauri mana.
Aha. Wannan motsin kuma na menene nake ji?
Ofisa, ina ga beraye ne da muna dan beraye cikin gidan ne, ina ga su ne suka dan da kaya.
Beraye kuma? Ma za in jin ga berayen nan.
Wahala.
A'a, ai sai ya mare ka sosai, normal ka sosa sannan sai ka maida mai sai ya maido mun. Ai passing passing ba. Ka gane? Mu sake. Karki matsa wannan abu. A'a, kai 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 oga. Mu kake so ka buge oga ba ita ba ruwanka da su.
Zaki pass ne kawai kin ji.
Wai me kake kalla da baka kallanta ne? I know ita take magana ke, we need to focus on her. Ka gane? Na ga kamar kasa kake kalla ma.
Ta mu je mu je.
We need to focus on her when she's talking. Ka gane? You can't just, because it's natural for mutum yana magana kana kallon shi.
Kuma a irin situation din da
Yeah, inda muke na yi ba za ka kalli wani wurin ba.
Ka tabbata ne ka san ido na musamman ne. In muna kallon mutane suna samun problem.
Ba ka da problem. Sake, let's take it one more. Mu sake. Mu sake. Mu je hajiya.